Birnin Bamako ya tashi a cikin kyakkyawan yanayi na tsaro, duk inda ka diba security ne yake gudana. Al'amari dai wanda ya ja hankalin ƙasashen duniya, wato taron shugabannin ƙasashen AES karo na biyu. Da sanyin safiyar yau shugabannin ƙasashen AES suka hallara babban ɗakin taro na ƙasar Mali a Bamako, ba don komai ba domin tattauna manyan batu wanda suke da alaƙa da ƙasashen AES da kuma tabbatar da sababbin abubuwa wanda ƙasashen suka cimma a cikin shekara ɗaya da wasu 'yan watanni. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen sun zamana ba don komai ba domin al'umma. Taro karo na biyu da kuma cimma manufofi wanda za su taimaki al'ummar ƙasashen tsawon lokaci. Wannan shine muhimmin taro karo na biyu wanda ake gudanarwa tun lokacin da aka kafa ƙungiyar ta AES. Al'amari mai matuƙar muhimmanci, abu wanda ya ja hankalin mutane. Duk wani ɗan ƙasashen AES yana buƙatar ya ji gaskiyar abin da yake faruwa. Za mu diba mu ga abin da ya faru a Bamako a ranar yau Talata. Al'amari mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu ajiye hankalinmu mu fahimta. Shugabannin sun shigo ɗakin taro inda aka girmama tutoci da kuma sauraron take wanda ake nuni da cewa girmama ƙasashe, domin kowa ya sani duk wani mai girmama ƙasashe bayan shugabannin sojoji yake. Taro wanda ya tara ɗimbin al'umma daga sassa daban-daban na ƙasashen AES wanda aka hallara ɗakin taro ba don komai ba domin manufa ɗaya. Manufar ita ce inta al'ummar ƙasashen AES da kuma samun manufofi daban-daban wanda suke daidai da muradan al'ummar na ƙasashen AES. Taro mai mahimmanci domin cimma manufa ga al'ummar ƙasashe. Tsawon lokaci aka ɗauka ana girmama tutoci kamar yadda yake a hukumance, ba don komai ba domin nuna girma da izza da yake akwai ga wannan tutoci, musamman ma a halin yanzu yadda al'ummomi ko shugabannin suke fuskantar sabuwar alƙibla, alƙibla ta musamman wadda ta yi daidai da ra'ayin al'ummar mu da kuma watsi da duk wasu abubuwa wanda suka sha bamban da ra'ayinmu da aƙidunmu har ma da al'adu namu na ƙasashen Sahel. Bayan kammala girmama tutoci, al'umma wanda suka halarci taro, ko kuma mu ce wanda suka cika ɗakin taro, su ne suka nuna farin cikin su da ambatar sunan shugabannin na ƙasashen, ba don komai ba domin nuna farin cikin su da irin gudunmawar da shugabannin suka bayar wajen samar da sabon haɗin kai da sabuwar alƙibla wadda take da alaƙa da al'ummar ƙasashen daban-daban. Al'umma da yawa, manufa ɗaya. Shugabannin sun gama girmama tutoci inda kowa ya zauna a mazaunin shi domin shiryawa da kuma fara bayyana manufofi da wasu jawabai na ƙarin gwiwa da kuma abubuwan da suka ƙunshi dalilin wannan zama da aka tara al'umma, har ma su shugabannin suka samu dama halartarwa bayan tsawon lokaci ba a gana ba. Zama wanda yake da matuƙar muhimmanci wanda yake nuni da yanke aƙida da kuma yanke al'amari ko kuma yanke muradai na dubban ko kuma miliyoyin al'ummomi na ƙasashe uku, al'ummar ƙasashen yankin Sahel. Dubban mutane wanda suka halarci taron sun nuna farin cikin su inda suka ɗauki tsawon lokaci suna jinjina ma shugabannin a ɗakin taro. Shugabannin ko a farin ciki bai ɓuya a fuskar su ba, farin ciki suka yi bisa ganin wannan manufa da mataki da ƙasashen suka kai, domin shine babban guri da fatan da yake akwai. Kafin ka ce kwabo, ɗaya daga cikin mahalarta taron ko kuma shugaban ƙasar Burkina Faso shine ya ɗauki abin magana domin fara gabatar da manufofi da kuma irin farin cikin shi har ma da jawabai masu mahimmanci ga wannan taron da kuma alƙibla na ƙasashen uku. Bayan duk abubuwan da suka faru tsawon lokaci a wannan ɗakin taron, wato mai ba da umarni ko mai shirya jawabi na magana shine ya fara saƙo na musamman da kuma jinjina ga mahalarta wannan taron har ma da su kansu shugabanni da mahalarta taron, inda ya bayyana farin cikin shi da kasantuwar wannan taron ya tafi lami lafiya kamar yadda aka shirya. Taro karo na biyu na ƙasashen yankin Sahel wanda yake da nuni ko kuma yake da wato wanda yake da manufa ɗaya da kuma tabbatar da abubuwa wanda suke da mahimmanci a wannan taron. Taro wanda aka kaddamar da abubuwa a sanyin safiya. Bari mu ɗan yi bita kaɗan abubuwan da suka faru a wajen ɗakin taro kafin shugabannin su halarci wannan wuri, inda aka kasance a wannan wuri. Idan ba mu mance ba, bayan wato shekara da ta gabata an gudanar da makamancin wannan taron a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, ko kuma in ce Niamey. Taro na farko wanda aka yi shi cikin yanayi na musamman da salon burgewa, wanda aka yi shi karo na farko wanda ya ja hankalin al'umma daban-daban a matakin duniya, shine taro karo na farko wanda aka yi a ƙarƙashin jagorancin ƙasashen. Sai kuma daga bisani ministocin harkokin waje Ma suka shirya nasu taron a 'yan kwanaki 2 da suka gabata, suka jagoranci nasu taron, suka cimma manufofi daban-daban, wanda wannan yake nuni da cewa su ma sun tafiyar da nasu al'amari, wato tsare-tsare kamar yadda aka tsara, domin duk ƙasashen na yankin Sahel su samu yanayi, wato su fita daga cikin duk wani yanayi na barazana, su kai mataki na san barka da kuma abin kwatance, wanda shugabanni sun ɗau alwashi da ɗaukar alƙawura daban-daban a lokacin da aka yi wancan taron. Sun tabbatar da cewa za su yi duka abin da ya kamata domin a kai wannan mataki, wanda kuma a halin yanzu manuniya take nuni da cewa matakai da kuma alƙawuran da shugabannin suka ɗauka lokacin wancan taron, abubuwa, wato abubuwan da suka ɗauki alƙawari sun cika, har ma sun yi ɗori ko kuma mu ce gyara akan abubuwan da suka ɗauki alƙawari a taron da aka yi a Niamey, idan ba mu mance ba. Sai kuma abin da ya faru a sanyin safiyar yau Talata, wato shugabannin sun kaddamar da banki na musamman, ko kuma mu ce BSIP, banki na haɗin gwiwa na ƙasashen AES, domin daina dogaro da duk wasu kuɗaɗe wanda ƙasashen suke buƙata wajen aikin samar da kai da kuma raya ƙasa. Wannan banki dai banki ne na musamman, wato ba don komai ba domin raya ƙasa da kuma yin abubuwa na ci gaban ƙasashen. BSIP banki mai tarin kuɗaɗe a ciki ba tare da dogaran kowace ƙasa ba, haka zalika ba tare da neman tallafi ko kuma zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare ba. Kuɗi na cikin gida domin aikin gida. Wannan shine ake nuni da cewa manufa ɗaya, aiki ɗaya. Wato a ofishin dai baki ɗaya ko kuma a ɗakunan taro daban-daban, ministoci na harkokin waje da kuma wato na ƙasashen guda uku sun zartar da maradai, sun bayyana ma al'umma yadda aka cimma wannan babban mataki. Kuma wannan yana nuni da cewa ƙasashen sun bayyana ma al'ummar su da ma ministoci baki ɗaya. Wato a ɓangare ɗaya kuma an samar da radiyo, ko kuma mu ce gidan radiyo na AES, wanda ake amfani da shi ko wajen isar da sako a wanda cibiyar shi take Burkina Faso. Wato gidan radiyo wanda zai rinka yaɗa labarai da kuma al'amura wanda suka shafi na ƙasashen AES har ma da ƙetare. A ɓangare ɗaya kuma ita ma ƙasar Mali ta bayyana nata manufar abin da ta cimma, wato gidan telebijin, ba don komai ba domin yaɗa manufa na ƙasashen AES kai tsaye ba tare da wato sauraron wasu ƙasashen ƙetare sun bayar da labarin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen mu ba. AES gidan zumunci da kuma gidan zamananta. Idan muka dawo ɗakin taro, abin da ya gudana a ranar yau Talata, shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore Kafitan, shugaban ƙasar Burkina Faso kuma matashin shugaba mai kyakkyawar alaƙa da dangantaka da al'ummar ƙasashen Afirka baki ɗaya, shine ya fara ɗaukar abin magana wajen isar da saƙon shi da manufar shi. Za mu yi kaɗan daga, wato za mu yi bayani kaɗan daga cikin abin da shi shugaban ƙasar na Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya tofa, wato ya bayyana a wannan taron. Shugaban da ya bayyana farin cikin shi da halartar wannan babban taro, musamman yadda ya ga ɗakin taro ya cika fal har waje. Haka zalika ya ga yadda al'umma suka fito kwai da kwarkwata wajen tarban shi. Ya yi farin ciki da wannan abu, inda ya yi lale marhabin da kuma nuna farin ciki da jin daɗin shi da halartar wannan wuri. Ya gaishe da duk wasu mahalarta wannan taron ɗaya bayan ɗaya da sunanakinsu. Haka zalika ya yi jam'i da fatan alkhairi ga al'ummar ƙasashen Afirka baki ɗaya, musamman ma na yankin Sahel. Shugaban ƙasar na Faso ya tabbatar da cewa wannan abubuwa ko kuma wato maradai da matakan da ƙasashen AES suke a halin yanzu abin a yaba a jinjina ne, idan ma musamman ma idan aka yi diba da yanda ƙasashen suka ɗauki alƙawari ko kuma daga inda suka hoto, aka diba da irin matakin da suka kai, wato an cimma abubuwa da dama wanda ba a yi tunanin za a cimma ba. Shugaban ya bayyana cewa idan muka diba abin da muka cimma, kama daga abin da ya shafi harkoki na samar da gidan radiyo da kuma banki na haɗaka, wato PCB, haka zalika da gidan talabijin, abu ne mai matuƙar muhimmanci. A ɓangare ɗaya kuma shugaban ya bayyana cewa ƙasashen sun tabbatar da cewa duk wata barazana da suke fuskanta daga ƙasashen waje, wato al'amari wanda ya shafi harkoki na rashin tsaro da kuma wasu abubuwa makamantan wannan, shugaban ya tabbatar da cewa ƙasashen AES suna gab da kawo ƙarshen wannan al'amari, ba don komai ba domin yadda ƙasashen suke ɗaukar matakai daban-daban wanda suka yi daidai da maradai da kuma tabbatar da cewa su ne suka dace da ci gaban ƙasashenmu. Wato a misali ya bayyana cewa babban abin farin ciki ne a waye gari a ce ƙasashen AES sun samar da tawaga ta musamman wadda za ta ringa kula da surface na ƙasashen, ko kuma mu ce Base de Défense de Sécurité namu na AES, wanda aka kaddamar a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, masu adadi 5,000 da kayayyaki na zamani daban-daban. Shugaban ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda yake nuni da cewa ƙasashenmu sun fita daga cikin kowace irin barazana, kuma babu wani abu wanda zai sa ƙasashenmu su koma baya daga wannan mataki da suka ɗauka. Dole ne mu ci gaba da tafiya a kan wannan mataki, kuma abu ne wanda za mu jinjina kanmu, kuma har ma wanda ba su son mu sun tabbatar da cewa wannan abu da muke abu ne wanda ya wato zai razana su, kuma abu ne wanda zai daƙile kowace irin barazana da muke fuskanta daga wajen ƙasashen ƙetare.
Shugaban ya bayyana farin cikin shi da kuma kira ga matasa akan a ci gaba da abubuwan da aka saba, duk da shugaban ya yi nuni da cewa al'ummar ƙasashen AES a halin yanzu sun kai wani babban mataki wanda babu yanda za a yi wato wata barazana ko kuma wani surkulle na wasu ƙasashen ƙetare da zai iya firgita al'ummar ƙasashen AES. Sai dai shugaban ya ce domin yi matuƙar hanci shi ya sanya wato ƙasashen na AES suka yi duka abin da ya kamata domin su yaƙi da labaran ƙarya ko kuma labaran farfaganda a kafofin yaɗa labarai, domin a halin yanzu zamani ya canza. Wato ana amfani da kafofin yaɗa labarai wajen yaƙar al'umma da kuma cusa musu mummunan tunani, musamman ma ƙananan yara masu tasowa ko kuma dazuzzuka inda ba su da cikakken labarai ko kuma ba su da wayewa irin ta zamani domin fahimtar gaskiyar abu. Shugaban ya bayyana cewa wannan shine babban dalili da ya sanya ƙasashen suka yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun samar da hanyoyi na sada zumunci ko kuma na isar da sako da faɗakarwa kai tsaye ba tare da dogaran kowa ba. Ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda zai yi tasiri kuma zai dakushe duk wata barazana da wasu ƙasashe suke yi. Shugaban ya bayyana cewa shin wai me ya sanya ƙasashenmu na Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma, ake barin mu a baya kuma muke da mataki mai matuƙar rauni wajen yin maganin abubuwan da suke wato damun mu? Shugaban ya bayyana cewa tsari dai wanda ƙasashen duniya suka samar na yaƙi kanmu da kanmu. Shugaban ya bayyana cewa wannan abu ne wanda ya kamata mu yi diba, wato ya ɗan yi amfani da wannan damar wajen wayar da kai kamar yadda ya bayyana. Ya ce shugabanni ko kuma al'ummar ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, musamman ma baƙaƙe, ya ce ana yi mana wani abu ko kuma zagon ƙasa inda ake amfani da al'amarin da shafi harkokin ta'addanci muna kashe kawunanmu maimakon mu ringa taimakon kawunanmu. Shugaban ya bayyana cewa su wannan mutanen da muke yaƙa a cikin dazuzzuka mutane ne wanda suke fitowa daga cikin ƙasashenmu kuma al'ummar mu ne. Idan da zai kasance suna kan mataki na musamman ne, to ba shakka daga cikinsu za a iya samun wasu wanda za su iya taimakon al'umma su taimaki kansu. Amma ya bayyana cewa wato amma ya kasance shugabanni ko kuma wasu ƙasashe sun ɗarme ma wannan mutane gindi kuma sun sa musu mugun tunani a cikin ƙwalansu. Ya zamanto cewa mu muke yaƙar su, su ma suna yaƙar mu. Wannan babban abun baƙin ciki ne. Ko da kuwa za a ce za a kashe duk wani mai ɗauke da makamai, to ba nasara bace ba, faɗuwa ce. Abu wanda ya kamata mu yi ko kuma nasara mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan al'amarin shine ya kasance mu yi yaƙi da ƙwaƙwalansu ko kuma mu yi yaƙi da muggan tunanin da suke cikin kawunansu, mu fitar da shi, mu sanya musu tunani na gari, su zamanto mutane na gari kamar sauran al'umma. Idan muka diba ƙasashe daban-daban na duniya, wannan babban abu ne ko kuma abu ne wanda ba zai taɓa faruwa ba. Daga ƙarshe kuma shugaban na ƙasar ta Burkina Faso ya rufe jawabin shi da cewa wato yaƙi ko mutuwa a shirye muke, la patrie ou la mort, nous vaincrons.
Que Dieu bénisse notre population résiliente et résistante. Que Dieu nous unisse davantage, la patrie ou la mort, nous vaincrons.
Merci. Merci. Excellence, merci pour cette prise de parole. Vous nous avez rappelé que l'avenir du Sahel se construit par des fils et des filles conscients de leurs responsabilités envers la patrie. Recevez tout.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Kamar yadda aka saba dai, shugaban ƙasa Janar Tami Abdulrahman Tchiani ya buɗe taron shi da sunan Allah, inda ya yi bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shugaban shi ma ya isar da nashi jawabi, inda za mu yi bayyana kaɗan daga cikin manufofi da kuma irin abin da shugaban ya bayyana a jawabin shi kamar yadda za mu saurara. Shugaban da ya yi amfani da wannan damar inda shi ma ya isar da sahihiyar gaisuwar shi da kuma saƙon shi, musamman ma ga tarin al'umma wanda suka fito daga wurare daban-daban domin halartar wannan babban taro mai mahimmanci wanda yake da alaƙa ga ƙasashen mu kai tsaye. Shugaban ya yi amfani da wannan damar inda ya isar da gaisuwar shi da kuma sannu da zuwa ga shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traoré, wato Captain. Haka zalika ga ɗan uwa shugaba na haɗin gwiwa na ƙasashen AES General Assimi Goïta, wato shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar ta Mali kuma shugaban haɗin gwiwa namu na ƙasashen AES baki ɗaya. Daga bisani shugaban ya yi ma ministoci ko kuma firaministoci da shugaba, wato da tsohon shugaban ƙasar Mali sannu da zuwa. Haka zalika ya yi amfani da damar wajen yi ma kowa da kowa gaisuwa a jimillance. Shugaban ya bayyana cewa wato tsawon shekaru da suka gabata bayan da aka kammala wannan, wato tsawon shekara da ta gabata bayan da aka kammala makamancin wannan taro, A ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, ko kuma in ce wato 6 ga watan Julai idan ban mance ba, shekarar 2024 aka yi makamancin wannan taron a wato a Niamey. Haka zalika yanzu shekara ta maimaito mu, ko kuma mu ce lokaci ya dawo inda ake yin wannan taro karo na biyu a Bamako. Shugaban ya bayyana cewa tun shekaru da suka gabata ƙasashen mu suka fita daga cikin kowane irin yanayi, wato muka hau sabuwar turba ba don komai ba domin samu hanyoyi wanda suke da alaƙa da kuma wanda za su iya ɓullewa da al'ummar mu, inda ya bayyana cewa ƙasar Mali ta fara ɗaukar wannan hanyar, haka zalika ƙasar Burkina Faso ta bi ta baya, inda ƙasar Jamhuriyar Nijar ita ma ta ce wannan tafiya da ita za a yi. Shugaban ya tabbatar da cewa wannan abubuwa wato masu mahimmanci wanda ake wato wanda shugabannin suke ɗauka abubuwa ne wanda suke da alaƙa kai tsaye domin ƙasashenmu. Shugaban ya tabbatar da cewa abubuwan da aka yi mana tsawon lokaci na mulkin mallaka su ne ya sanya shugabanni, ko kuma mu ce wato al'umma ko kuma 'ya'yan ƙasashen suka farko ko kuma suka farko suka fahimci abubuwan da suke faruwa. Inda a halin yanzu wasu daga cikin al'umma masana ko kuma wato wanda suka ƙi wato suke ƙin jinin na mulkin mallaka ko kuma ƙin jinin abin da ya faru ga ƙasashenmu shekaran da suka gabata, hakan ya sanya suka ce duk abubuwan da za su yi za su bayar da rayuwarsu ga baki ɗaya domin fitar da ƙasashenmu daga cikin irin barazanar da muka fuskanta na mulkin mallaka tsawon lokaci da kuma kwashe arziki na ƙasashenmu da raye ƙasashe. Shugaban ya bayyana cewa ƙasashenmu dai ƙasashenmu masu arziki ne kuma wanda Allah ya hore mana duka abubuwan da muke buƙata domin mu yi rayuwarmu cikin salama ba tare da tsoro ko kuma buƙatar komai daga wajen kowa ba. Amma kasantuwar rauni da kuma yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba ga wasu wanda shugabannin suke yi, wato hakan ya kai mu ga yanayi marasa daɗi, wato ya kai ga an talauta ƙasashenmu. Abin da shugaban kuma wato abin da shugaban ya ce wannan shine abin da muka ƙi jini kuma muka ce za mu ba da duka abin da muke da shi, in ma rai, in ma kuɗi, in ma wani abu makamancin wannan, domin mu ga mun fitar da ƙasashenmu daga cikin wannan barazana. Ku shaida ne kuma kun ga abin da muke yi da matakan da muke ɗauka, kun tabbatar da cewa abubuwa ne wanda suke da alaƙa kai tsaye domin al'ummarmu. Mun ƙi jinin masu kwasar mana dukiya kuma muna amfani da dukiyarmu domin gina ƙasashenmu. Abubuwa wanda a bayyane yake kuma kowa da kowa ya gani. Mulki na mallaka mun ƙi jinin shi kuma babu yanda za a yi hakan ta wato mu bar hakan ya ci gaba da faruwa. Idan muka diba kuma wajen batu na raya al'ummar ƙasashenmu, abubuwa ne wanda za mu iya cewa yanzu wai wato tafiya farin girki. Wannan a halin yanzu matakan da ake ɗauka abubuwa ne wanda kawai ana yin su ne ba don komai ba domin ci gaban ƙasashen ko kuma farko ne. Abubuwa maradan da wato maradan da muke da su wajen ganin cewa ƙasashen wannan namu mun fita daga cikin kowane irin ƙangi, wato kowane irin ƙangi na talauci da wani abu wanda wato yake sa a wani abu marasa daɗi. Wato yaƙi da wannan abu yanzu ma muka fara, mun ɗarma ɗamara ne sai mun ga ƙasashenmu sun fita daga cikin kowace irin barazana, mu ma mun zama daga cikin ƙasashen da za a ringa alfahari da su, ana faɗi ana alfaharin su. Ko a wannan lokacin al'ummar ƙasashenmu ba shakka muna alfahari da ƙasashenmu, ko da kuwa ba mu kai kan matakin da muke so mu kai ba, amma ba shakka matakin da muke a halin yanzu mataki ne abin ayaba kuma abin farin ciki ne, musamman idan muka diba abubuwan da suka faru a 'yan shekarun da suka gabata. Shugaban ya yi jawabi makamancin wannan. Daga ƙarshe shi ma shugaban ya bayyana cewa wato ƙasashenmu babu abin da za mu wato babu wani abu wanda zai hana mu ci gaba, kuma insha Allahu ɗamara ta yaƙi da duk wani azzalimi wanda zai wato bai so ya ga ci gaban ƙasashenmu yanzu ma muka fara. Dole ne sai mun ga bayan duk wani mugu kuma sai mun ɗauki matakai da suka dace akan duk wasu wanda ba su so su ga wannan ƙasashen namu sun kai babban mataki. Ya bayyana cewa muna fata Allah ya kare al'ummar ƙasashen AES, ya ɗaukar AES kuma ya sa AES ta kai babban matakin da duk ƙasashen duniya za su yi alfahari da ita. Amma kafin shugaban ya ajiye abin magana, ya yi amfani da wata dama shi ma inda ya waiwayi akan batu da yake wato akan muhimmancin da yake akwai akan batu na samar da wato haɗaka na abubuwan wato kafofin yaɗa labarai, musamman radio da talabijin. Shugaban ya bayyana cewa tsawon shekaru wannan abubuwa sun yi mana matuƙar lahani ko kuma sun yi mana ciwo, sun yi mana miki wanda sai mun ɗauki tsawon lokaci kafin mu warke daga ciwon ko kuma taban da wannan ƙasashe suka yi mana. Idan muka diba a halin yanzu, wato akwai kafofin yaɗa labarai masu ɗimbin mabiya wanda suke amfani da wannan mabiya, musamman ma mabiya namu na ƙasashen AES, inda ake sa musu mugan tunani, inda ake amfani da wannan abun ake sa musu a cikin kawunan su kan cewa duk wasu abubuwan da muke ko kuma ƙoƙarin da jami'an tsaro suke a hilin daga, ana nuna musu cewa komai ba komai ba ne ba. Haka zalika ana amfani da wannan damar wajen nuna musu cewa wajen nuna gazawar jami'an tsaron mu ko kuma wajen dakushe duk wasu abubuwa wanda al'ummar mu suka samar.
Haka zalika ana amfani da wannan damar wajen ƙirƙiro labarai wanda ba su da asali bare tushe domin nuna ƙasƙanci ga ƙasashenmu, wanda kuma wannan aibu ne, abu ne wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Amma kasantuwar cewa zamani ya canza, kai yana ci gaba da wayewa, babu wani abu wanda zai zamanto mai wuya a cikin wannan al'amari. Dole ne mai maganin komai, kuma ko da a halin yanzu al'amarin sun fara saisaituwa, musamman idan muka diba yanda al'ummar mu suke wayewa kuma suke fahimtar yanda wato aibun wannan abubuwan da kuma gaskiya al'amaru, ba shakka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sai kuma batu na wato mai masaukin baƙi.
Souveraine, je vous remercie. Merci.
Excellence, Monsieur le Président du Faso, chef de l'État, Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, chef de l'État, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Conseil national de transition, Monsieur le Président des institutions de la République, et Professeur Dioncounda Traoré, ancien président de la République.
Wato shi kan shi shugaban ƙasar ta Mali, shugaban haɗin gwiwa na ƙasashen AES, ya yi jawabi mai matuƙar muhimmanci. Amma lokaci ba zai ba mu dama mu saurari jawabin shi gaba ke ɗaya ba, za mu dai mu batu, za mu yi bayani akan kaɗan daga cikin abubuwan da ya bayyana. Kamar dai yadda sauran suka yi wato sa gaisuwa ta barka da zuwa ga mahalarta taron, shi ma shugaban ya bi sahunsu inda ya nuna farin cikin shi bisa halartar wannan mutane wannan babban taro da kuma tabbatar da sun zo gida, wato sun baro, ba ma buƙatar a ce sun baro ƙasashen su sun zo gida, wato ƙasashen AES a halin yanzu ƙasashe guda uku ne, wato da ƙasa ɗaya ce da suna guda uku, shine abin da ya bayyana. Shugaban ya tabbatar da cewa babu wani abu wanda zai bayyana ko kuma kalmomi da zai iya amfani da su wajen wato wajen bayyana batu da kuma jin daɗin shi bisa wannan taro da ƙasar shi ta wato ta shirya ko kuma ya jagoranta a halin yanzu. Ya tabbatar da cewa abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Wannan kuma yana nuni da cewa haɗin kai da ƙasashen suka lashe takobi na ganin sun samar a kan al'ummomi daban-daban, ko kuma mu ce al'umma wanda suke da bambancin aƙidu da kuma yanayi, amma a halin yanzu manufofi sun haɗa mu, mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya ba tare da wani bambanci ba. Wannan shine abu mai muhimmanci. Shugaban ya bayyana cewa ƙasashen AES ƙasashe ne wanda suke da makamanceceniya, wato kamanceceniya a ɓangaren komai da komai, kuma a halin yanzu wannan ƙungiya ta sanya mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani abu wanda ya bayyana wanda ya bambanta mu. Shugaban ya ce ƙasashen AES a halin yanzu muna cikin wani babban mataki, yanayi abin a ba kuma abin farin ciki. Idan muka diba nasarorin da muka samu a cikin shekara ɗaya da 'yan watanni, abu ne wanda ba a taɓa, wato ba a yi mafarkin samun shi ba. Wasu idan aka bayyana musu ko aka ce musu za a samu makamancin wannan abin, ba shakka za su ce ba zai yiwu ba. Amma kasantuwar ana aiki bisa goyon bayan al'umma da kuma yin shi bisa gaskiya da kwatanta shi bisa adalci, a halin yanzu ku diba ku ga irin nasara da kuma matakan da muke kai. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna fatan al'ummar mu za su ci gaba da goya mana baya kuma za su ci gaba da ba da duk goyon bayan da ya kamata domin ita wannan ƙungiya ko kuma wannan ƙasashen gabaki ɗaya. Wato kaɗan daga cikin jawabin shugaban ƙasa General Assimi Goita, shugaban haɗin gwiwar AES gabaki ɗaya. Ba shakka shi ma ya yi jawabai masu matuƙar muhimmanci wato ga wannan babban taron, sai dai kawai za mu je batu na gaba kasantuwar bidiyon kai ya tsaho da yawa. Bayan fitowa daga ɗakin taro, a halin yanzu shugabannai ga su a gidan talabijin ko kuma cibiyar yaɗa labarai na AES. Wannan da muke gani shine zaure ko kuma mu ce shine wato ofishi ko kuma mu ce ɗakin kyamara wato na réseaux sociaux ko kuma mu ce na television na ƙasashen AES. Shugabannin sun halarci wurin domin su gani ma idan su, inda mai gabatarwa ko kuma babban ɗan jarida mai magana wato a gidan radiyon ya bayyana farin cikin shi, inda ya gabatar ma duniya kan cewa wannan shine wato ɗaki na yaɗa shirye-shirye na ƙasashen AES kai tsaye ga ƙasashen duniya, inda ya bayyana cewa a halin yanzu a satellite, wato a satellite lamba 1999, idan ba mance ba, shine lamba wanda za a iya kamo wannan gidan talabijin a satellite kai tsaye. Ya tabbatar da cewa wannan abu an ci mishi kuma an kaddamar da shi a hukumance, inda ya gabatar da shugabannin, inda ya ce shin ko suna da abin cewa. Shugabannin sun bayyana cewa eh to ba za a bayyana komai ba ko kuma babu wani takamaiman abin cewa. Shugaban ƙasar Nijar Bayyana cewa wannan abu ya yi kyau sosai, ba shakka ana fatan alkhairi ga wannan gidan talabijin na ƙasa, kuma babban abin farin ciki ne. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce wannan babban abin farin ciki ne. Kenan daga wannan lokaci mun daina sauraron labaran wasu ƙasashe, za mu ringa saurari labarai kai tsaye daga cibiya ta mota AES. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da Ibrahim Traore, wato Kaftin Ibrahim Traore, ya bayyana a ɗaki ko kuma mu ce zauren gabatar da shirye-shirye kai tsaye na ƙasashen AES. Mai gayya mai aiki shi ma ya tabbatar da cewa gaskiya wurin ya yi kyau sosai kuma ya ƙayyatar, an shirya abin yadda ya kamata, kuma abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci da ɗaukar hankali. Muna fata wannan abu zai kawo ƙarshen duk wasu labarai na ƙamsan kuregi akan ƙasashen mu na AES nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Ya tabbatar da cewa abu ya gamsar kuma ya ƙayatar, saboda haka fatan alkhairi ga sabon gidan talabijin namu na ƙasashen AES. To a takaicen takaitawa kenan abin da ya faru a Mali, duk da cewa wasu abubuwan mun tsallake, sai a yi mana afuwa.